Kuna kallon wannan hoton zai nuna muku al'ummar wannan yanki suna cikin wani hali.
Abin tunani a nan shi ne ku duba yara a layin ɗiban ruwa, ga manya an taru cincirindo a bakin wannan rijiya. Ku duba yadda mutane suke jiran a san musu ruwa sun zama 'yan maula. Ita wannan rijiyar an yi ta da tsayi ne domin kada yashi ya binne ta. Ku duba mata a saman tanki suna ƙoƙarin ɗebo ruwan da za su yi amfani da shi.
Idan kuwa muka karkata wasu ɓangarorin, sai mu ga ruwan an buɗe famfon ma har zuba yake, kamar yadda yake faruwa a yanzu haka. Kuna kallon wannan hoton zai nuna muku al'ummar wannan yanki suna cikin wani hali. Domin kowa ya kwana ya tashi, ya san cewa ruwa shine abokin aiki. Wannan ƙauyen Range-range kenan kuke kalla, inda suke fama da wahalar ruwa.
Surayya, sannunki da ƙoƙari. Babu shakka kamar yadda kuke ganin wannan rijiya, duk wannan yawan igiya sai ya ƙare a cikinta. Sannan kuma mutane uku su fara ja suna tafiya kimanin taku 500, sannan gugan ya zo bakin rijiyar, a juye ruwan, a kuma sake mai da gugan don ɗiban wani ruwan. Ga mutanen nan sun zo ɗaya bayan ɗaya, yanzu na ukun zai zo. To ga shi nan suna jan igiyar wannan guga, shi kuma wannan bawan Allah yana taimaka musu. In ya ɗan yi nisa sai ya saki ya dawo wajen rijiyar, kamar yadda kuke gani a yanzu haka. To wannan rijiyar ƙauyen Range-range kenan, inda wannan al'umma suke shan baƙar wahala wajen samun ruwan da za su sha su yi ibada da shi. Kamar yadda kuka gano waɗancan mutane na nesa sun ja gugar wannan rijiya da nufin ya fito, sannan a juye kuma su sake dawowa a maida wannan guga cikin rijiyar. Abin akwai tausayawa da kuma jimami da tashin hankali, musamman yadda ɗan adam yake rayuwa a wannan guri. Tun daga wancan lokacin fa har zuwa yanzu gugan bai fito ba, kamar yadda kuke ganin al'umma suna dakon gugan ya fito. To, a yanzu dai ga shi nan gugan ya zo bakin gaɓa, kamar yadda wannan bawan Allah ya taso zai riƙe gugan ya fito da shi waje, sannan a juye ruwan da aka ɗiba. Wannan shi ne guga guda ɗaya da mutane uku suka yi waccan doguwar tafiya domin fito da shi da ruwan da yake ciki. Ga shi nan an zuba ruwan a cikin wancan drum da kuka kalla. To ku kalli dai halin da talakawa suke ciki wajen ruwan da za su sha. Kamar nan wannan katafariyar rijiya da aka taru ake jiran a ɗebi ruwa. A nan kuma wata yarinya ce take kalato ruwa daga wani rami. A nan ga jakuna an zuba su domin zuwa kududdufi don ɗebo ruwa. Mata ne a saman tanki gurin da ake tara ruwa don ɗiba. Wata baiwar Allah inda ta baro yaranta a gida ta taho ɗiban ruwa. Wannan doguwar rijiya idan ba a yi tsayi da ita haka ba da sahara ta zo sai ta binne ta. An jera ababen ɗiban ruwa ana dakon kawo ruwa. Wannan wani guri ne da al'umma suke jiran kowa a ɗan zuba mashi ruwa a robar shi. A nan kurar ruwa ce ake yin layi don buɗe gidan ruwan. Yara ƙanana ba su tafi makaranta ba sun tafi ɗiban ruwa a kan jaki.
Ga igiyan.
Da nake tambayar waɗannan bayin Allah, shin idan mutum bai ja ruwa kamar yadda suka ja ba, ba zai sha ruwan ba kenan? Sai suka ce.
Da haka ake bayan shanu mana. Ginin da ake nan ake.
Shin ko me za ku iya cewa a halin da al'umman nan suke ciki? Mahukunta, nauyi ne babba a kanku, musamman ma na sauke hakkin talakawanku. Idan muka yi duba kuwa da shugabannin baya, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, musamman wajen sadaukar da rayuwarsu don ganin al'ummarsu sun huta. Ita matsalar rashin ruwa ba iya manyan mutane kawai ta tsaya ba, ƙananan yara ma sukan shiga mawuyacin hali a daidai lokacin da suka buƙaci ruwa kuma ba su samu ba.
Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha a Soke Lefe TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon wannan ƙayataccen shiri mai suna A Wani Gari.
A Wani Gari. A Wani Gari.
Surayya Musa Sani rubutu cikin shirin A Wani Gari.
Cikin shirin A Wani Gari.
Don Allah ku taimaka ku min subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, ku comment da liking, don nima na samu na kai matakin da ake kaiwa na ci gaba da kawo muku shirye-shirye managarta.
A TV.
Soke Lefe